سيدنا محمد صلاة عبد قلت سيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أصبر 19 ga watan 1 2019, da za mu tashi cikin karatun da muke a darasi na 14. Kwanci tashi har mun kai darasi na 14, inda kuma ke gangara cikin littafin na An-Nahwul Wadih na Aliyu Jarim da Mustafa Lamin, da kuma kasidar hikima ta Albiri shi ma an kora, me yake cewa an baza kora, tafiya ce tafiya. Allah ya ba mu dace. Yanzu za mu tashi a cikin nahau babi mai magana akan inna wa akhwatiha. Can an mana bayani akan kana wa akhwatiha, yanzu kuma za mu ji ne hukuncin inna da yan uwanta. Alƙa'ida doka: inna, anna, ka anna, laita, la'alla, ko mutan awaki to lakinna. Inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla. Haka a lokacin muna firamare mu dai mun haddace haka, amma ba mu san me suke nufi ba. Inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla, haka muna kada kai, amma ba mu san. Sai aka ce da inna ɗin nan, da anna, da ka anna, da lakinna, da laita, da la'alla, tadkhulu alal mubtada wal khabar, suna shiga cikin mubtada da khabari. Al mubtada ismun marfu'un fi awwal al jumla, wal khabar ismun marfu'un yakunu ma'a al mubtada jumlatul mufida. Sai aka ce suna shiga cikin mubtada da khabari. Fatan sibul mubtada, su inna da anna da ka anna da lakin da laita li Allah sai su yi mubtadan nan fata. Wa yusamma ismaha, sai a kira shi da ismu mubtada. Wata rafa'ul khabar, idan inna ko anna ko ka anna ko lakinna ko laita ko la Allah suka yi cikin khabarin nan, yusamma khabraha, sai a kira shi da khabaru mubtada. An fuskanta? In kaga inna ko anna ko ka anna ko lakinna ko laita ko li Allah a cikin wani abu, to na farkon isma ko za ta ga an mai fata, zai a kira shi ismu mubtada. Na biyu kuma sai ga an mai rufa, shi kuma sai a kira shi da khabaru mubtada. An gane? To Allah ya ba mu dacewa. Al'amthila, misalai. Aljamlu ko saburun, haka ne ko? Aljamalu saburun, raƙumin, ka gane, an tsare shi ne. Alsaburun mahbusun lil qatl, wanda aka tsare shi saboda a yanka shi da za'i. To kaga aljamalu suna ne ko mubtada ne marfu'i, saburun khabaru mubtada yakunu ma al mubtada jumlatul mufida marfu'a. An gane? To sai ce innal jamala saburan, haƙiƙa raƙumun nan tsararre ne, an tsare. To kaga aljamala a nan mubtada mansuban ko ismu mubtada mansuban, ƙwarai daga gaske Abbas. Saburan khabaru mubtada marfu'an. An gane? Ko kuma aljamala ismu mubtada mansuban bi inna. Ka gane? Saburun khabaru mubtada marfu'an bi inna. Saboda zuwan inna yasa aljamalu ta zama jamala. Abbasu, yaran nan su tashi daga nan sun dame mu da suru, ya haƙuri. An gane? Saboda zuwan inna, saboda zuwan inna shi yasa jamala ta zamanto maftuha ba jamalu ba. Sai misali na biyu, alharam qadimun.
Ka gane tsufan da daɗe ne, ya daɗe da tsufa, shine haram, tsufa kenan. Sai ne ya ce innal harama qadimun, haƙiƙa tsufan nan da daɗe ne. Inna a harfu a wannan alharama mubtada, ismu mubtada mansuban, qadimun khabaru mubtada marfu'an. Yawwa, saboda asaba da li'irab. Na uku, al-imtihanu qarib, jarabawa ta kusa ko a kusa take. Al-imtihanu mubtada al-marfu'un, al-qaribu qaribun khabaru mubtada marfu'an marfu'un. Yace alimtu, na sani, annal imtihana, haƙiƙa jarabawan nan qaribun a kusa. Kaga alimtu, ka gane fi'il fa'il, fi'il fa'il. Alimtu fi'ili da fa'ili a haɗa. Ai ta'un din ita ce nuna fa'ili.
Da kuma alimtu din fi'ili a sanin fi'ili.
Eh, fi'ili ne da fa'ili a haɗa. Alimtu fi'il fa'il in ka zo da irabi. Ka gane? Anna sai ka ce hurufin nasbil mubtada. Ka gane? To sai ka ce imtihana. Ka gane al-mubtada mansubun, ismu mubtada al-imtihana ismu mubtada mansuban bi anna qaribun khabaru mubtada marfu'un. An gane? Da Allah ana ganewa? Shi haka ake son karatun muna yi gaba ki ko? Az-zaharatu nadiratun, furan mai kyan gani. Yassarani anna az-zaharata nadiratun, yana faranta mu furan nan fa mai kyau ne ƙwarai da gaske. Ya surrani shine yana faranta mu, ko ya surrani na samu wata dama. Ya surrani an uqaddimu lakum kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Wannan ana yawan amfani. Alkitabu ustazun, littafi malami ne. Ba malami ba ne? To amma kuma me ga wani abu ɗaya. Yazunnu al-gumru anna al-kutuba tahdi akha fahman li idraki al-ulumi. Shin wawa yana tunanin littafi yana shiryatar da mutum wajen fuskantar ilimi? Sai ce walam yadar al-jahula bi anna fiha gawamid ghayyarat fahm al-buhumi. Wawan bai sani ba a cikin littafin nan akwai abin da ya wuce tunanin masu tunani. Wa man talaba al-uluma bi ghairi shaykhin, wanda yayi ilimi ya koyi ilimi ba ta malami ba, yasiru yadullu ala sirat al-mustaqim, zai kauce wa hanya madaidaiciya. Wa taltabis al-umur alayhi hatta yadullu yasiru adall min tumal Hakim. Al'amura za zama sun mai tsanani, ya zama to ya fi tuma bata. Kun san waye tuma? A ko ta kisar ake ba ta tuma. Shine ya karanta wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama to an samu kuskure a gunguna. Habbatu sauda ne sai ga an sa hayyatu sauda. Kun sa habbatu sauda dawa'ul likulli da bakar ƙwaya, ka gane ita ce habbatu sauda. Eh, to magani ce ta dukkan cuta. Shi kuma sai a nuna sa sai ga hayyatu sauda, sai je ko yana neman bakan macijiya, sai je nemi baushi da Allah yana samu bakan kaje bishiya, sai je same ta kai masa tafima ta ko tare. A gani sai ake ce kai ko me kai ka nan ya zo a magashi an fara yin magani. Yake ce ai na ji manzon Allah sallallahu wai astaghfirullah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhayyatu sauda. Sai ake ce ayya ai habbatu sauda ne, sai dai kuskure aka samu kai karanta habbatu. Kaga a littafi ya karanta ba gaban malami, an gaban malami ne ce a hayyatu habbatu sauda ne ba hayyatu sauda. To shine ake buga misali, wa taltabisu al-umura alayha ta yasiru adall min tumal Hakim. An gane? Wai saboda magana akan littafi Ustaz shine Musa. Ka annal kitaba Ustaz, kai ka ce littafi malami. Alqamaru misbahun, wata ko haske ne. Ka annal qamara misbahun, kai ka ce watan. To nan ka anna, kafin mu zo karatun balaga shi ma za mu samu shi kwanan nan. Tana daga cikin hurufin tashbihi. Tashbihi, tashbihi ne. Eh, ko ku san me tashbihin ba? To shine ka anna tana daga Ce al'asasu qadimun, ginshiƙin tsoho ne. Ce albaitu jadidun, gidan sabo ne. Lakin al'asasa qadimun, sai dai ginshiƙin tsoho ne. An gane? Al-khasairu qalilatin, to kan kaɗan ce. Shabbatin naru, wutar ta tashi haka, irin ta tashi ne wutar da zaka tana ci fal fal fal, irin wannan sama nan take. Lakin al-hasaira qalilatu, sai dai tokar kaɗan ce. Alfakihatu, alfakihatu kayan gonar, nadiratun ta nuna. Ke laital fakihata nadiratun, ina ma dai a ce kayan gonar ya nuna. Nadijatu, haka ne, nadijatu, nadijatu, ya bakin na ne, ina ma dai a ce kayan gonar sun nuna. Alqamaru dalilun, watan ya bullo. Ke laital qamara, sai ka fito sai ga watan bai leko ba. Idan bai leko ba sai ka ce laital qamara dalilun, ina ma dai a ce watan ya leko. Alkitabu rakhisun, rakhisun littafin mai arhani. La'alla alkitaba rahisun, la'alla ina fatan littafin ya zama tuni arha. La'alla ai tara jayi. Almaridu na'imun, mara lafiyar marid, mara lafiyar bacci. La'alla almarida na'imun, kai ka ce mara lafiyar nan, ina ma dai a ce mara lafiyar bacci. A nan abin da muke so a gane, in ka ga inna ko anna ko ka anna ko lakinna ko laita ko la'alla ko nunsu, zaka yi wa mubtada fataha, zaka yi wa khabari rufu'a. Ko wannan shine karatu. Inda ganta wannan kuma da Allah ku riƙe a waken nan kamar yadda na ga muku na riƙe inna annaka anna lakinna laita li Allah.
Wannan haka yake.
To kaga inna annaka anna lakinna laita li Allah. To ka gane yanzu sai za mu fari ga ma'anar ta fito. Duk inda ga ɗaya daga ciki abin da ke gaban su fataha zaka ne, abin da ke inna Allah sai suka zance da kai bari'un.
Bari'un kuma ya ga abin na gaban rufu'a ne.
Ai shine inna Allah gafurun.
Inna Allah la yahdi.
Eh, inna Allah la yahdi. To ita wannan yawon din ita ta yi niyaba ta rufu'a.
Ya rufu'a.
An gane? Na bat mana arrafi haka ne gada ce ba mai albahas bincike. كل مثال في القسم الأول يتألف من مبتدا والخبر. Misalin da muka kawo maka, dukkan misalan da muka kawo maka na kismi na farko suna ɗauke ne da mubtada da khabar. Suna mai rufa, suna mai rufa. Ko haka ne mubtadan ko da habari? Suna mai rufa, suna mai rufa. Aljumalu, aljamalu saburun, الهرم قديم، الامتحان قريب، الزهرة ناظرة، الكتاب أستاذ، القمر مصباح، الأساس قديم، الخسائر قليلة، الفاكهة ناضجة، القمر طالع، الكتاب رخيض، المريض نائم. Dukkanin su mubtada ne da khabari. Wa huma marfu'ani kama alimta. Dukkanin su kuma da mubtada da khabar masu rufa ne kamar yadda ka sani. Wai za na barta ila qismun sani ra'aytu al-amsalatu nafsaha. Idan ka duba kismi na biyu za ga misalan haka suke, sai ne ba'da an dakalat ala kullum minha ahadul ahruf inna annaka anna lakinna laysa Allah. Bayan an shigar da wannan inna annaka anna lakinna laysa Allah, dukkanin zaga wa'ancan misalan na farko ne da aka an gane me kake kallo ce wa idza ta'ammalta awakir al-asma'i fi hadha al-qism wajadta al-ism al-awwal mansuban fi kulli amsalati. Idan ka kalli misalan za ga na farko an mai fata ko wal ismu suna na farko an mai fata, wal ismu Thani marfu'un fi jami'a, suna na biyu kuma an mai rufu'a a dukkanin su. Innal jamala saburun, innal harama qadimun, alimta anna al imtihana qaribun, ko ka anna al kitaba ustadun, laysa al jadid lakin al afafa qadimun. Laysa al bayt jadidun lakin al afafa qadimun, laysa al qamara baliun, li'alla al maridu na'imun. An gane? Wallazi ahdatha hadha at-taghyir huwa dukhul al-ahruf al-mutaqaddima. Abin da yasa aka samu wannan canjin akan shi mubtada da kabari dukkanin su an al'adatan an san su menene marfu'ai ne. Suna na farko mai rufu'a, suna na biyu mai rufu'a, yau zai kasance tare da suna na farko jumla mai ba da fa'ida. Ka gane?
Abin da yasa saboda zuwan waɗannan harafan. Ka gane? Fa hadhihi alwar na mutune. Fa hadhihi al-ahruf idza tadkhulu ala al-mubtada wal khabar. Wayannan harafan idan suka shiga cikin mubtada da khabari, fatansibu al-awwala, za su yi na farko fata, wa yusamma ismaha, sai a kira su da isma mubtada'i. Wa turfa'u Thani, za su yi na biyu rufa, wa yusamma khabra, sai a kira da khabar mubtada. Wai za ta dabbarta ma'ani hadhihi al-ahruf sitta, idan ka lura da ma'anonin waɗannan harfan guda shida, fi amsalatiha, a misalan, wajadtu zaka samu, wajadta zaka samu inna da anna da inna da anna tufidani tawkidi, suna nufin ƙarfafa abu. Inna lijamala, haƙiƙa raƙumin nan, saburun, an tsare shi ne saboda yanka. Alimtu anna al-imtihan, na san haƙiƙa jarabawa, qaribun, a kusa take. Kaga suna tufidu na ba at-tawkid. Inna da anna za a iya tambaye ka yanzu ka fita, inna wa anna ma za tu fidani? Ko at-tawkid, ko tawkid ma ga ya masa shi kenan kaji. An gane? Subutul khabar lil mubtada, suna tabbatar da faruwar labarin akan mubtada. Wata anna, ita kuma ka anna kamar abin da na gaya muku, tufidu tashbih al mubtada bil khabar, tana nuni akan kamanta mubtada da khabar. Kamar ne albaitu aka anna alkitaba Ustaz, kai ka ce littafin nan malami. Kaga akwai wajen shabahi tsakanin alkitabu da al-ustaz. An gane? Walakin na ita lakin na ta'ati li istidraki, tana zuwa ne saboda riska abu. Wa huwa man'u sami'i, shine hana mai sauraro an fahimi shay'in gairu maqsud, kada ya fuskanci wani abu wanda ba shi ake nufi ba. Ina misali akan me lakin na ko? Albaitu jadidun, gidan sabo ne. Lakin al asasa, gidan nan fa sabo ne, amma abin da muke so ka fuskanta shine lakin al asasa, a'a, ginshiƙan gidan kadimun, tsoho ne. Shine aka ce ta'ati li istidrak, riskan wani abu, kuma ka nuna wa mai sauraro abin nan shi kaɗai nake so ka fuskanta. Abin da nake so ka fuskanta, gidan da ya sabo ne, amma kuma ginshiƙan na gidan tsofaffi ne. Walaita, ita kuma laita tadulla ala tamanni husulul khabar, tana nuni ne akan burin samuwar labari. Kamar ne laita, laital fakihata nadijatun, ina ma dai a ce kayan gonan nan ko kuma abin daɗin nan ya nuna. Sai na ƙarshe la Allah tadulla ala raja'i uqu'i, tana tadullu, tana nuna akan raja'i, fata na faruwar wani abu. Wa tamanni yakuna adatan lil amru ba'idul husul, shi tamanni buri yana faruwa ne, ka gane, li amrin, ga wani al'amari, ba'idul husul, wanda samun shi yana nesa. Amma raja'u, shi kuma raja'i, ku gano wani abu, wannan kusan karatu ne ma na balaga. Akwai tamanni, akwai tamanni. Shi tamanni abin da yake nufi abin yana nesa, to ko shi kake so ka fa samu. Shi kuma raja'i ya kuna adatan fil amr qaribatul wuqu'i, abu ne wanda yake kusa kake so ka samu. Idan abu yana kusa, abin da za ka ce arju, ka gane? Idan kuma abin na nesa ne, suka ce atamanni, atamanni. An san ban an gane bambanci tsakanin arraja wa tamanni.
Abin arraja'u abin da ke kusa.
Eh, atamanni kuma abin da yake nesa. Yawwa. To ita Allah ne tana yi a raja'i da tamanni din gabaki da guda biyu. Shine la'allal kitabu rahisun, eh, littafin zai iya zama tuwa mai sauƙi. Kaga littafin hankali yana nesa. Al maridu na'imun, mara lafiya gashi a gaban ka, to na'imun. Na'am, shikenan ko? Allah ya ba mu dacewa. Sai ƙarfi da hikima ta Abul Aljiri. Wasu daga cikin masu sauraron karatun an fara turo min da assignment, gashi ku na gida ba ku bani ba.
Za mu tashi baiti na nawa? To da haka wanda ma ba su su ma su abu da juhudi. Baiti na 66. Haka ne ko? Naziru? 66 ne? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kunta ma'a saba ahda sabilan fama laka ba'da shaybika qad nakista. Wa kunta, ya ce kai ka kasance ma'asaba tare da ƙuruciya. Ma'asiba ne? Saba ne ko siba? To ma'asiba tare da ƙuruciya. Ahda sabilan, wai a wajen ƙuruciya kake neman shari'a. Wa kunta ma'asiba ahda sabila, kai ka kasance a wajen ƙuruciyarka zaka dana littafi kake neman shari'a. Fa malaka, me ya dame ka ne? To ba'a da shaibika, bayan tsufa ya zo maka kai furfura. Kadin na kista, ka gane? Ka ne? Haka yi. Na kista suka ce rajulun mutum, ko na kasa. Na kisa shine rajulun mutum, da'ifun mai rauni, addani wanda yake ƙasa, la khairu fi, babu alkhairi a tattare da shi. Kana kasa. Fasarar ta gade. Abinda baitin yake nufi, ba yanda za a yi a ƙuruciyarka baka ribance ta ba, kayi abin kirki, tsufanka kuma ya zo kai tunanin a ina wani abin kirki zai zo maka wannan tsufan naka. An fuskanta. Wa ha ana lam akhus baharul khadaya kama qad khustahu hatta garikta. Ce wa ha ana, ni ga ni nan mai faɗa maka wannan abu, kai mai sauraro na. Lam akhus baharul khadaya, ban yi nutsu ko ban dilmiya a cikin kogi na laifuka ba, kama kad khustahu, kamar kai yanda ka dilmiya cikin kogi na laifuka, kuma hatta gari ne garikita, har ka zamanto ka dilmi. Yanzu a misali malamanmu ko malaman malamanmu da muka ɗauki wasu daga ciki, za su iya zuwa su yi mana wannan faɗa. A lokacin mu ba ma kaza, ba ma kaza, ko kuma yanzu gashi kun zo kuna yi. To kai a kwakwalwar kama me makomarka? An gane abin da shi Albiri ke nufi. Walam ajribuhu mayya ummu dafrin wa anta sharibtaha hatta sakirta. Walam ashrib, ban sha ba, alhumayya kofi na giya, alkaf shine kofi, humayya kuma giya, da humayya da khandarisu da mudamu da jiryanu da salsabilu da wani su duk sunan su giya. To walam ashrib humayya, ban sha giya ba ta ne ummu dafrin. Ummu dafrin kinaya ce ake wa duniya. Ummu dafrin duniya kenan. Dafrin eh duniya kenan. Ka gane? Yace to rudi abin da yake nuni a wannan sadarin, rudin duniya bai ɗebe ni ba. Ka gane? Shine walam ashrib humayya ummu dafrin, rudin duniya bai ɗebe ni ba. Wa anta sharibta, ya kai kuma rudin duniya ya ɗebe ka, ka sha kayi makil hatta sakirta, har zaman to kana hauka a cikin ta. Ba ka da tunani sai na duniya. Bayan tunanin duniyan nan, kai gani nake ma kamar ita ce hayin la ta mutu, ba za ta taba kare maka ba. Kullum tunanin ka za ka tara kaza na duniyan. An gane? Shi wannan magana ta ummu dafrin da muka ce duniya ce kinaya, malam ne Simarul Qulubi, wani littafi Simarul Qulubi fi mudafin wal mansubi, littafi ne na Larabci. To shi ya kawo yake faɗar ummu dafrin shine ake nufi da duniya ke, a shafi na 257. Malam ya ci gaba ya ce walam ansha bi asrin fihi naf'un wa anta halalta fihi wa man tafa'ata. Walam ansha, ban yi rayuwa ba, shine kamar a tarihin muna karanta ba a ce na sha'a ya rayu ko wata rara ya kai ya kawo fi qaryati kaza, fi qaryati getsu harafi fulani.
Inna nazira, haka za ce Na sha'a wata ra'ara fi qaryati Getso.
Wata. Au
Harasu Fulani.
Hayyi Fulani.
Hayyi Fulani, Gidan zila.
Haratu Fulani.
To shine walam an sha'a bar rayu ba bi asirin a wani zamani fihi nafun, wanda yake da albarka ko mai amfani a cikin sa. Abin da yake nuna maka zamani na ba komai a cikin sai fitintunu da aiki na asha da sauransu. Cewa an ta kai kuma wanda nake maganar nan, aha, wa anta menene gaba? Wa anta halalta ko?
Wa anta halalta.
To amma wa anta nasha'ata ne, wa anta nasha'ata na sama, inda ba ma kallo kuke ba ko saurara ta. Wa anta nasha'ata fihi wa man tafa'ata, kai kayi zamani a cikin wani zamani wanda yake mai albarka, amma wa man tafa'ata kwata kwata baka amfananta da wannan albarkar ta wannan zamanin.
Ana da
Yace walam ahlil, baiti na ƙarshe ko, walam ahlul biwadin fihi zulmun, walam ahlul ban zauna ba biwadin a wani kwazazzabo ko kuma a wani gari fihi zulmun, wanda garin nan duhu ne a cikinsa ko da na jahilci ko kuma na wautan mutanen cikinsa. Wa anta halalta fihi, amma kai ka zauna a wannan gari wanda yake mai duhu na jahilci ko na wauta ta mutane, wa man tahakta, amma kuma baka kori wannan jahilcin naka ba. Yanda ake kawar da illa, ka santa to ka san kuma za a yi maganin ta. Ba mutum in mutum bai san illa ba ya za a yi maganin ta? Dole sai ka san cuta, sannan sai ka ji an yi tax ɗinta, sai an yi tax ɗin cuta an gane wannan kaza ne ke damun ka, to sannan ya za a yi maganin ta. Abin da ake so da jahilin murakkai, jahili murakkai shine wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Kaga shi wannan murakkai. Amma ko jahili shine wanda bai sani ba sannan kuma ya san bai sani ba zai iya zuwa ya nema, wannan shine jahili. Mu Larabawa da mu suna da ka'ida al-insan adu ma jahila, mutum abokin gaba abin da bai sani ba. Ta shauja ko ina faɗa ko da yaushe. Tsohuwa ta zo ta mata ta zo ta tambaye shi me kaza me kaza, ban sani ba. Yace ita ban sani ba. Duk katar rawanin nan naka jawa baka sani ba. Sai ce to bismillah, ya zo kwanta rawanin ne ya ce ke sa in kika ji an fashin damun da rawani na.
Kawai ba.
Kamar ya ya ce eh ke ai ya kamata ma a ce ke ma me yasa baki sani ba, har kika zo kika tambaya. Imam Malik Allah ya mai rahama yana daga cikin wasiyar da yau in kuna karanta Muwatta ana haddasa na Yahaya, to wannan Yahaya bin Yahaya al-Laisi al-Andalus yana cikin wasiyar da ya masa, ya ce da shi zan gaya maka abu uku. Ɗaya zai tattara ilimin masu ilimi, ɗaya hikiman masu hikima, ɗaya likitancin masu likitanci. Abin da zai tattara ilimin masu ilimi shine an tambaye ka abu ka sani ba ka ce ban sani ba. La adari nisfu ilmi, ban sani ba rabin ilimi. To dan baka sani ba wani ya gaya maka ne ka ƙaru. Abin da kuma zai tattara maka likitancin masu likitanci, idan kana cin abinci ba sai ka je ya zo maƙogaran ka ba. Abin da zai tattara maka hikima masu hikima, idan ka kasance cikin mutane ba sai ka ji ka shaƙi ka ba, kada ka yawaita magana a cikin ka zamanto tsaka tsaki. Idan ya zamanto sun yi hauka za a ce banda kai ba kai magana ba. Idan ya zamanto sun yi daidai za a ce har da kai tunda kana cikin su. Kuma Allah ya sa mu kasance haka. Wanda muke daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karanta ya latifu 11. Ya fi 11. Akwai dan uwa Wala Abdurrahman Magaji ta da wasu mutane, ina dai bara addu'a Allah ya mana maganin su gaba ki ɗaya. Shi da wasu kannansa guda biyu suna neman kusan rayuwarsu. Allah ya shiga lamuran su, Allah ya musu magani. Wala Abdurrahman wanda ya zo nan muke karatu da shi mutumin da to shi Sannan akwai wasu kuma daga cikin mutanen da suke sauraron wannan karatu a wannan satin da na gaba ma sun ɗauke mu wajen saka wannan karatun a kafafe waɗanda suke saurara, ko wani Malam Muhammad Sani ne ko Malam Mashkur Bagwai, wanda suka siya min data wanda za a sa wannan karatun, suka hutacce da aljihuna. Ni da na kusa in samu ladan gabaki ɗaya, zo na yi karatun sannan kuma a samu saurara. To su ma Allah ya saka musu alkhairi. Marasa lafiya ma Allah ya ba su lafiya. Ni ma ban da lafiya wajen kwana 4. Allah dai kawai duk abubuwan da ake dai kawai in nake ce ba za a yi ba ne. Kan ni ma ina bara addu'a ya shafi 11. Dukkaninmu gabaki ɗaya da wanda suka sai jama cikin mu, Allah ya sa a ci jarabawar, Allah ya sa a sami university ba college ba. Kuma da za mu biyo bayan kuma Allah ya sa mu samu abin da muke so. Da alfarma Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya sa mu yi na tsoron Ubangiji, ba dan na ce mun yi ba. Wanda suke da buri ma a cikin su ma Allah ya hore musu. Kowa da bukatun na addini na alkhairi Allah ya biya. Iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya raba mu da su lafiya. Wanda iyayen su suka rasu Allah ya ji kansu. Kakanninmu da kakannin kakanninmu. Sai da asrari. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت خيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لا يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه. ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجه، ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجه، ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجه. ربنا تقبل منا وقبلنا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.